Babu gida guda a haɗin wanda Aminu Waziri ya bari jihar Sokoto, duk ya saishe su. NTA quarters, Yawo Flat, ina ga sunan daban-daban. Duk ya sai suwa. Akwai har gidajen da Baba Alu ya rawun ɗin gidan ma'ada masu inganci. Ya kamata ko kwamishina haki ko famanan sakatare haki a ce ka samu gida wurin nan domin inganta lahiyarka da ta iyalinka. Amma Aminu Waziri ya to cikin ƙaramin lokaci waɗanda ma sai san ma gidajen mahi yawansu da wasu mutane baƙi ne, ba ko 'yan jihar Sokoto ba ne. Da yawa mun san offer aka ba su a ta federal government ta babbar kujera. Aminu Waziri saboda aljihu ne mace kullum bai koshe ba. Ya haɗa hancin offer ne ya gangama ta ya sai san ma jihar Kebbi ko Zamfara ko Neja ko Kaduna. Shi na ga ya ma fara sai da gidaje. Kuma duk gidajen da ya kase suwa yana wahal da kai ne ɗaya ne. Akwai wani gida Arkilla har shawa ya kabar. Wanda ne sai ga ya saci kuɗin jihar Sokoto ya siye shi na Arkilla. Wani Inyamuri ma ya sai san mashi mai me yake hotel ɗin can ta Maji, na mamanci sunan hotel ɗin, shi ya je sai gida. Kuma nan Bello ma na ji an ce inda aka sai da hentin an sa shi kasuwa. Ka yi hankuri ka aji kuɗinka don ka saba da kasuwanci. Wallahi kura ta kwance ya turo ma, kuma in ba ka yi annaya ba masu zuga ka za su zuga ka a yayaushe abin da duk ka samu. Sannan shi waɗannan sauran 'yan takarkari da waɗancan da sun ka biyo shi don cin mutuncin Baba Alu duk sun jaye, duk sun ji tsoro, sun tabbatar da Aminu Waziri yaudara ɗaya ce, ba da gaskiya kai ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ce da iko ne dan wasa gane na sake dawowa yau. Dan wasa, lokaci yayi wanda ya kamata in hito akai-akai, ba wai mu koma gida mu yi zaune ko mu koma kasuwa mu yi zaune ko mu koma muna biye yawon kamfe ɗaya ba, ba mu hitowa ga hili mu haɗi abubuwan alkhairin da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya shuka jihar Sokoto, kuma da matsalolin da ya cimma waɗanda ɓata gari waɗanda sun kai mulkin jihar Sokoto shekara 8 sun ka ban mutane cikin ha'ula'i, sun ka shuka sheri da aibi, suka yi ta suka kwashi dukiyar al'umma suka sani inda sun kai. Abu na farko da zai yi magana da shi ko zai yi magana a kai ne, duk wanda a jihar Sokoto, ba ma jihar Sokoto ba, duk Najeriya ya ga irin ayyukan alkhairin da aka buɗe cikin kwanakin nan na mai girma gwamnan jihar Sokoto. Ina son duk wanda ka son ya ta'allaka kai ne da harkar siyasa Najeriya, ba wai jihar Sokoto ɗaya ba, in mallami, in mawaƙi, in ɗan siyasa, in zaune gari banza, kowane iri haki, ka hito ga hili ka yi siyasa, ba wai ka ɗora nocewa ba. Masu dibin cewa wai sun samu wata dama wadda za su hito su yi wai kamfen da harkar tsaro Najeriya, wallahi suna ɓata ma kansu lokaci ɗai ne, suna cin tuwo da miyar bara. Dalili na na faɗin haka, kana ji da yawa mallamai da wasu can daban-daban ga sunan daban-daban. Ni ban so ma mawaƙin Najeriya mai girma Kahutu Rarara ya hito ya magana kan Davido ba. Na so ya ta batu ne kawai ya ƙyale shi, ba dan komi ba. Duk wanda ya ta'allaka kai ne da kamfen don harkar tsaro, to za ta ci shi. Dan ba lokaci ne wanda awai mutum dan yana dambalallen ɗan siyasa ya to ya ta'allaka siyasar Najeriya da harkar tsaro ba. Harka ce wadda shugaban ƙasar Najeriya ya ci zaɓe ba ma cikin irin wanga yanayi ba, ya ci zaɓe da cashless. Duk wanda a ɗan Najeriya mahi yawa ya mance lokacin an yi cashless. Kana ji kana gani aka turo ma ₦100,000, ka anshi ₦60,000, ka yahe 40,000. Amma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mai girma gwamnan jihar Sokoto suka ci zaɓe wannan lokacin kuma da rinjaye mai yawa. To wanga harkar tsaro da kuka ta'allaka zaɓen Najeriya da shi, mafi yawa akwai informer. Su ba su da laifi ko ba 'yan arewa ba ne ko ba 'yan Najeriya ba ne. Akwai cikin mutane daban-daban ɓata gari waɗanda ka son su ta'allaka harkar tsaro Da mai girma shugaban ƙasar Najeriya da gwamnatoci da yawa, kuma wannan su za ta shafa. Ina son mutanen Najeriya su yi la'akari da wani abu guda, ko mutanen jihar Sokoto, kai ya waye fa. Sannan ka diba ka ga yadda aka rututu ana shiga jam'iyyar APC. Jiya mun je Bodinga buɗe aikin alheri da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya yi. Babu titi takatako wanda ya sada waɗannan ƙauyukan da titi, gaba ɗaya babu shi. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, saboda basira da sanin ya kamata da ƙoƙarin ya inganta mutanen karkara domin in sun noma su samu su hito su kawo cikin gari su saisuwa, yasa aka ƙirƙiro wannan titin na Takatuku, an ka yi shi, kuma jiya mun ka zo muka ƙaddamar da shi kuma cikin ƙariman ɗan lokaci. To mutane yana son su yi la'akari da wani abu guda: duk wanda ka wani dibin cewa wai za a yi zaɓe, za ana taɓata sunan mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wai dan in Tinubu ya faɗi kila su samu, haba. Kun mance kuna cin tuwo da miyar bara. 2019 ya aka yi siyasa, muna da sama, muna da ɗan takara jihar Sokoto. An ka yi zaɓe, an ka zo an ka shibka muna sheri da maguɗi da haɗin kan wasu 'yan jam'iyyar APC na cikin ƙasa da na jihar Sokoto, aka haɗa da su aka yi muna makirci. To alhamdulillah, Allah bai zalunci. Cikin ku ga ta nan tana ta faruwa. Ban san iyaka ko kuma abu na wanda nasiri ba zan faɗe shi ba, wanda cikin jam'iyyar ADC da PDP da ya zan duk mutum gudana ya raba ƙafa, yana ADC yana PDP, yana ADC yana PDP. Cikin ku baka san iyakar wanda a cikin jam'iyyar APC ba, ana ta kawai na agulu da kan zabo. Amma mu kujira lokaci, wallahi mai girma gwamnan jihar Sokoto da mu kanmu 'yan jam'iyyar APC, wallahi shirye muke mu ƙalubalanci duk wani wanda ka son ya ɗau wata dama ya yi unhwani da wani abu domin ya ci zarafin al'ummar Najeriya da jihar Sokoto. Wai ganin da kuka yi kamar muna kyalewa mutum na bacin cewa harkar tsaro da mi da sauransu, wala ba muna yi na dan jin tsoro ko wani abu ba. Tayi a akwai. Yanzu buɗe ayyuka akai, ba a fara kamfen ba. In aka fara kamfen za ka tabbatar da abin da nika faɗa ma daidai na. Don in tsiraici haka ji ko iya shege ko wata takama haka da wata dama, wallahi jihar Sokoto mun san baka da ita. Duk wata sata da muka haɗin jihar Sokoto an yi, ga hili take, ba abu na na ɓoye ba. Mai girma gwamnan jihar Sokoto ya isku duk gidan da Baba Alu ya da Bafara ya da sojoji sun kai gaba ɗaya, Aminu Waziri ya gama hancin su ya sai suwa. Babu gida guda a hadin wanda Aminu Waziri ya bari jihar Sokoto, duk ya sai su. NTA quarters, ya wuri flat, ina ga sunan daban-daban, duk ya sai suwa. Akwai har gidajen da Baba Alu ya rawun ɗin gidan ma'ada masu inganci. Ya kamata ko kwamishina haki ko famanan sakatare haki a ce ka samu gida wurin nan domin inganta lahiyarka da ta iyalinka. Amma Aminu Waziri ya to cikin ƙaramin lokaci, waɗanda ma sai san ma gidajen mahi yawansu da wasu mutane baƙi ne, ba ko 'yan jihar Sokoto ba ne. Da yawa mun san offer aka ba su a ta federal government ta babbar kujera. Aminu Waziri saboda aljihu ne mace kullum bai ƙoshe ba, ya haɗa hancin offer ne ya gangama ta ya sai san ma jihar Kebbi ko Zamfara ko Neja ko Kaduna. Kuma offer ta babbar kujera ta federal government wadda aka samu domin a to wani ya samu wannan dama, har ya sabka mulki ba mu san wanda an ka ba wani mukami ba. Sannan mai girma gwamna yana mulkin jihar Sokoto yanzu, duk mazaɓa ko lungu da saƙo na jihar Sokoto, wallahi wallahi insha Allah in ka ka bincika babu mazaɓa ko lungu ko saƙo wanda mai girma gwamna bai shuka alheri cikin. Dan cikin mazaɓan nan sai ka samu sama ga mutum 10 ko 15 ko 20 waɗanda mai girma gwamnan jihar Sokoto ya taɓa ba su kwangila, wasu an ba su wani alheri, wasu sun samu wata dama, wani kuma bai samu malilo arziki ba sai wagga gwamnati. Saboda mi ta buɗe ayyukan alheri tana yi kuma mutane na gani. To waccan gwamnati, in ka kai ɗan siyasa kuma kana kare Aminu Waziri ko gwamnatin ADC ko PDP, ka hito ka faɗa min mazaɓar mutum guda wanda Aminu Waziri ya taɓa taimako da keke, ba wai mota ko mashin ba, keke. Babu, ba a taɓa ba kowa kwangila ba, ba a taɓa aikin komi ba. Iyaka sata an ka toyi kuma an yi ta an ƙare an kare muna jiha.
Allah ya bamu mai imani ya toga yana raya ta. Duk wani siyasa da ka ji ana yi ta adawa ADC da PDP, yanzu ba siyasa suka yi ba. Hasada ta kawai da baƙin ciki. Kuma 'yan baƙin cikin da 'yan hasada za mu yi maganin su. Kuma duk wani da ka ganin wai tantiri na ya hito ya wani ɗumi ko ya samu wata dama ko ya hau wata kafa ko ya yi rubutu social media, na ya ta haɗi. Na ce muku lokaci na nan ta. Wallahi da ɗan social media da mai surutun banza na hasada, wallahi duk za mu yi maganin su. Amma lokaci bai yi ba. In time ya yi, jikinku zai faɗa muku. Sannan wanga lalura da kuka gani ta jam'iyyar ADC da PDP, kuna wahal da kanku ɗaya ne. Duk abin da kun san kuna yi, shi na ga ya ma fara sai da gidaje. Kuma duk gidajen da ya kase suwa yana wahal da kai ne ɗaya ne. Akwai wani gida Arkilla har shawa ya kabar, wanda ne sai ga ya saci kuɗin jihar Sokoto ya siye shi na Arkilla. Wani in ya murma ya sai san shi mai me yake hotel ɗin can ta Tamaji, na mamanci sunan hotel ɗin, shi ya je sai gida. Kuma nan Bello ma na ji an ce inda aka sai da hentin an sa shi kasuwa. Ka yi hankuri ka aji kuɗinka don ka saba da kasuwanci. Wallahi kura ta kwance ya turo ma. Kuma in ba ka yi annaya ba, masu zuga ka za su zuga ka a yayo shi abin da duk ka samu. Sannan shi waɗannan sauran 'yan takarkari da waɗancan da sun ka biyo shi don cin mutuncin Baba Alu, duk sun jaye, duk sun ji tsoro, sun tabbatar da Aminu Waziri yaudara ɗaya ce, ba da gaskiya kai ba.